ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ya kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce ranar 16 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ita ce ranar 5 ko ranar 5 ga watan uku shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tarjama Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. To, idan 'yan uwa ba a mance ba, za mu tashi aya ta 173, faɗin Allah ta'ala: allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Barakallahu fi. To waɗannan ayoyi insha Allah ta'ala su ne za mu fara dubawa a yau. Kafin mu duba waɗannan ayoyi, kamar yadda jiya za a ji na yi wani ƙarin bayani, musamman Allah ya kawo mu zamanin da duk abin da ya taso yakan zama shine abin tattaunawa.
Mu kuma duk abin da ya shafi musulmi muna ƙirga shi ya shafe mu. Domin man lam yahtamma li amril muslimina falaysa minna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai damu da al'amarin musulmi ba, Annabi ya ce ba ya tare da mu. Ana ganewa ko? Da haka mun damu da al'amarin musulmi ko a ina suke. Duk wanda ya jingina ainihin kansa zuwa ga musulunci. Idan ka ga mun ɓamɓare daga jikin mutum, ya zo da wani abin da ya saba wa musulunci kuma a zahiri, abin da yake a fili ba zargi ba. Don akwai abin da ya bayyana a fili, akwai abin da kuma zato ne ake yi, to ba a gini akan zato. Magana da ake ta yi ta wannan yaƙi da ake yi tsakanin Isra'ila, Amerika da kuma ƙasar Iran, kullum dai addu'ar mu shine Allah ya kawo ƙarshen yaƙin, don babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Muna ganewa? Ba abin da ya fi zaman lafiya mai daɗi a ce kowa yana zaune lafiya. Yaƙi ba alkhairi ba ne. Mun karanta a karatun bana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tatamannau liqa al'adu, kar ku yi fatan yaƙi. To muna roƙon Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Mutane da dama sun sha kira na, zan iya taskacewa a mutum biyu a jiya. Kowane nashi kira yana da mahimmanci. Wato ɗaya daga ciki irin masu kiran waya ne da sunan tambaya, to amma hasali mutum muƙabala yake so yi. Ana ganewa? Sai an fara magana da shi za a ba shi amsa ko a faɗi abin da aka fahimta, sai ka gane wannan ba ya kira ka ba ne don ya tambaye ka. Ƙila muƙabala ce yake da ita saboda abin da ya ji an faɗa cewa a ƙasar Iran ko Allah ya bata nasara ko magana makamancin wannan, cewa na yi murna an kai wa ƙasar Saudiya hari. To wannan ɗaya dai shine fahimtarsa, kuma ba mutum ba ne da za a samu fahimta da shi, ƙarshe dai maganar ta tsaya. Amma mutum na biyu, to kana cewa madalla da shi, domin duk wanda zai kawo wata fahimta ko wani abu da yake gani na ilimi, tunda al'amari na ilimi ne ake magana, ake ta ilimi da kuma abin da ya bayyana gare ka zahiri. Akwai abin da ka sani, akwai abin da baka sani ba. Akwai abin da ya bayyana gare ka, akwai abin da bai bayyana gare ka ba. Mun gane wannan ko? So irin waɗannan mutane ana maraba da su kuma ana madalla. Duk wanda ko karatun da muke yau da gobe, idan mutum ya hango wani abin da yake da ta cewa a kai, ba laifi ba ne ya ce, tunda ba diktatoriya ake yi ba. Maganar da ake yi, wannan ɗan uwa ya zo da maganan ministan harkokin waje na ƙasar Saudiya, wanda ya fitar da bayani a madadin ƙasar Saudiya cewa su a matsayinsu na ƙasa ba su yadda a yi amfani da sararin samaniyarsu ba domin kai wa ƙasar Iran hari. Dama mu ai damuwarmu kenan ko? Ko ba ita bace damuwarmu? Musulmi ya ba da damar shi a yaƙiwa waɗanda ake ganin dai ko ba komi saɓani ne ake da shi, amma dai ba ka iya musu kuɗin goro ka rafke su kai tsaye ka ce gaba ɗaya kafirai ne, kaga ba za ka iya haka ba. Wannan bayani na ministan harkokin waje na ƙasar Saudiya, kaga na farko dai ya wanke ƙasar, tunda kaga baya magana sai da yawun wa? Sai da yawun shugabancin ƙasar. Da haka wannan bayani nashi Allah ya sani, wannan magana tashi bata zo gare ni ba. Muna ganewa? Sannan abu na biyu, cibiyoyin yaƙi da ƙasashen Larabawa suka bayar, Amerika take zaune a wurin. Bayani ya tabbata bayan bincike cewa tsohon abu ne, ba wannan karan aka ba da shi ba, tun lokacin da ake rikicin Saddam aka ba da waɗannan wurare saboda wasu dalilai wanda da yawa dalilan sun wuce, amma dai su wa'annan mutane ba su bar wurin ba. Kaga ba abu ba ne da aka yi yau. Abu na biyu kenan. Abu na uku, bincike ya tabbatar da duk hare-haren da aka kawo a ƙasar Iran suna zuwa ne daga ƙasar Isra'ila, ko da Amerika ce ta kai harin, ko dai daga ruwa ko kuma daga ƙasar Isra'ila.
Bi ma'ana dai babu hari guda ɗaya, mun fahimta? Babu hari guda ɗaya da aka kawo daga ƙasar Saudiya ya tafi Iran. Babu hari guda ɗaya da aka kawo daga wata ƙasar Qatar ya tafi Iran. Duka hari ne daga Isra'ila. Wayannan abubuwa guda uku su ne damuwar mu dama. Kuma idan Saudiya ta yi haka, to ta yi kuskure. Idan ya tabbata ba ta yi haka ba, to kaga ba ta yi kuskure ba. To idan ya tabbata Saudiya, ko musamman Saudiya bil akhasi, ba su ba da wurinsu ba don a yaƙi Iran, to kaga wannan zai sa mu ma maganar da muka yi cewa na yi murnar da aka kai musu hari, to kaga na janye wannan magana. Jama'a, mun fahimci wannan? Me yasa mutumin da bai yi laifi ba, to ba za a kai masa hari ba? Amma in su suka ba da wurinsu aka yaƙi waɗancan, sun yi laifi. In waɗancan sun rama, ba su yi laifi ba. Wannan ni ita ce fahimta ta, kuma ita ce matsayata, kuma akan ta nake. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, irin wannan fitina, musamman idan ka kalli Gabas ta Tsakiya, nan ne matattaran Larabawa, mafi yawan Larabawa a nan suke. So duk wata fitina da za ta lalata wannan yanki, ba ma fatatta. Da ba mun gane wannan ko? Ba ma fata a ce wannan fitina ta ci gaba. So dai muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen wannan fitina. Sannan na saurari jawabin babban malaminmu, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu ta'ala, wanda malam ya yi bayani, wato wanda dogo ne, tarihi ne na abin da yake faruwa tun baya. Abin da ya sa kaga ƙasar Iran take da baƙin jini a wurin musulmi, ko ka ce Ahlus Sunna bil akhassi, ƙasar Iran babu shakka ta yi suna wajen ba da gudunmuwa a yaƙi musulmi a baya. Da ita aka yi amfani aka rusa Iraki. Duk wanda yake bin ya san haka. Da ita aka yi amfani. Dama su kafirai za su yi amfani da kai, idan kai expire su yadda kai su ɗauko wani. Misali, an yi amfani da su Usama bin Laden, an rusa mai taron Rasha, ko ba haka ba? Ƙarfin Rasha an rushe shi. To bayan an yi amfani da su an rushe Rasha, daga baya suka zama ƙayar baya, sai kuma aka zo aka yaƙe su. Hankali bai kwanta ba sai da aka kashe su. Duk makamin da su Usama bin Laden suka yi amfani da shi aka yi ta yaƙar Rasha, waye ba su? Amerika ce, Amerika ce. Daga baya kuma Amerika ta dawo ta yaƙe su. Su babu ko shakka annoban waɗannan kafirai ya wuce da kake tsammani. Ita kuma ƙasar Iran aslan ta zamar wa musulmi annoba a wannan rukuni, ga ta babbar ƙasa mai ƙarfi. Na yawaita magana kan Iran, Iran, Iran. Matsalar mu da su shine aƙida. Ko gobe matuƙar za su zagi sahabban manzon Allah. Yanzu haka a wayata ina da clip ya fi 30, da yawansu da Larabci, wanda suke zagin sahabbai. An aje ƙananan yara ana ce musu, "Wane ne ya kashe Fadima diyar manzon Allah?" Ana cewa Umar ɗan Khattabi ne. Kaga wannan bala'i ne. Jama'a, muna gane wannan? So wannan ita ce matsalar mu da su. Amma muna musu addu'a Allah ya dawo da su kan tafarkin sunna. Yanda Allah ya ba ƙasar Iran ƙarfi, da ƙasa ce da take kan tafarkin sunna, da mun fi yin alfahari da ita. Kamar yadda Turkiyya take ƙasa ce da ko ba komi dai ba za ka ce ƙasa ba ce ta Shi'a ko ƙasa ce da ake zagin sahabbai. To muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala na farko dai ya haɗa kan musulmi waɗanda suke kan abin da ya saɓa wa sunna, ya faɗa kan zagin sahabbai ko cin mutuncin addini. Muna roƙon Allah ya dawo da su kan daidai. Wannan yaƙi da ake yi, babu ko shakka ya haifar da matsala. Ko yanzu mun fara ji a jikinmu, tunda an ƙara kuɗin mai. Duk wanda ya je gidan mai ya san yanzu cewa faɗan nan ya harbe mu, kuma mu ma ya shafe mu. To muna roƙon Allah ya kawo ƙarshensa, Allah ya kawo ƙarshensa, Allah ya kawo zaman lafiya. Falasɗinawa wanda muke jin zafin abin da yake samun su, muna roƙon Allah ya ba su mafita, musamman yankin Gaza. Bayin Allah ne, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita. Halin da suke ciki na jarabawa sama da shekara 50 ba su san komi ba sai yaƙi. Allah ya ba su yadda za su yi.
Allah muke roƙo ya tsare jininsu, ya tsare 'ya'yansu, ya tsare mutuncinsu daga duk wani mai sharri. Ita kuma Isra'ila ba za mu daina roƙon Allah ya rusa ta ba. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ƙasa Isra'ila. Muna roƙon Allah ta'ala ya shafe Isra'ila daga bayan ƙasa. Allah muke roƙo azza wa jalla ya kawo ƙarshen Amerika. Allah ya kawo ƙarshen Isra'ila. Allah ya tsare musulmi ko a ina suke daga sharrinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo musulmi haɗin kai da fahimtar juna ta yadda za su fita daga wannan rauni da suke. A waye gari ana fatattaka ɗan uwanka kana kallo, ba abin da za ka iya yi. Allah shi kawo mana mafita mai kyau. To, za mu tashi akan faɗin Allah ta'ala, allazina qala lahumun nasu. Yanzu ga yana an dawo yaƙi. Bayan an yi yaƙi an jima wanda aka jimawa rauni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa a yi kira a dawo yaƙi, ya dawo ɗanye. Yaƙi ya dawo mai sabo. Annabi ya ji labari daga maƙiya za su dawo mashi. To kafin su dawo, Annabi ya riga su dawowa. Ya zo ya zauna a wurin da ake kiran shi Hamra'ul Asad. Annabi ya yi ranar Litinin, Talata har Laraba Annabi yana wajen, saboda a nuna masa har yanzu muna da sauran me sauran ƙarfin da muke iya tunkararsu. Shine allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Allazina qala lahumun nasu, waɗanda mutane suka ce musu, innan nasa qad jama'u lakum, lallai ana nan an yi muku sabon taron dangi. Quraishawa sun ƙara ɗebo mutane, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, ku ji tsoron su, ku gudu, kowa ya kama gabansa, kuranta a nakare. Fazadahum imana, wannan sai ya ƙara musu imani. Wannan maganar da aka yi sai ya ƙara musu imani. Kamar kai ne a yau a zo ana ce ma ka ji tsoron Amerika fa, suna da kaza, suna da kaza fa. Jama'a muna ganewa? Ba haka ake cewa ba? Kafin Allah ya tona asirin Amerika, da kana zaton ko tari kai a gidanka Amerika tana ji. Haka aka tsorata mutane. Duk abin da duniya suke Amerika tana gani. Ba haka aka tsorata mu ba? Sai daga baya muka gane ƙarya ne. Ta yaya? So nawa aka kai hari Amerika? So nawa? Ai bai kirguwa ko? Ko daga baya bayan nan an samu wani ɗan bindiga kusa da Pentagon. Ya yi harbe-harbe, da ƙyar aka kama shi, ya kashe mutane kusa da Pentagon. Jama'a muna gane wannan? Idan wani mutum zai zo da bindiga har ya zama gashi ga bangon Pentagon, gashi a wannan rukunin yana harbe-harbe har ya kashe mutane, ya nuna ma tsaron da ake cewa suna da shi ƙarya ta yi yawa ciki. Propaganda ta fi tsaron yawa. Muna gane wannan ko? Ana ba da tsoro ne, ai America kaza kaza, har wasu mutane suna kallon America kamar wata Allah. Ko ba haka ba? Har yau duk wanda ya tashi yana ganin America ce mafitarsa. A lokacin da America tana kallo ana lallasa ƙawarta Ukraine, Ukraine suna faɗa da Rasha, Ukraine tana shan ɗan karen wahala a hannun Rasha. America na kallo ba abin da ta iya yi. Jama'a muna gane wannan? Kaga Allah ya nuna mana ƙarfin da suke ganin suna da shi ba haka ba. Ba haka abin bai kai haka ba. Aka zo aka kai musu hari, aka rusa cibiyar kasuwancin su gaba ɗaya. Ba su iya ganin cewa lallai lallai hari za a kawo. Jama'a muna gane wannan ko? A baka tsoro, a yi maka dodorido. Allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum. Waɗanda suka ce wa sahabbai lallai mutane suna nan an taru za a yi maku taron dangi, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imana. Ay allazina tawa'adahum an-nasu bil jumu'i, sune waɗanda aka yi mutane suka yi musu alƙawarin za a yi taron dangi, za a taru. Wa khawwafuhum bi kasratil a'da'i, aka ba su tsoro da yawan makiya. Famaktar rasuli zalika, basu ma damu ba, ana gaya musu makiya sun yi yawa ko a jikinsu. Bal tawakkalu ala Allah wasta'anu bihi, Kawai sun dogara ga Allah ne, sun nemi taimakon Allah. Wa qalu, suka ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga wannan? Kaga wannan? To zan batta, wata fa'ida ce zan bayar, sai wanda ya neme ni a gefe. Ato ana ba da fa'ida ne kyauta? Eh, to don haka dai wanda ya neme ni a gefe sai mu yi magana. Eh, to wannan dai kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil, idan mutum ya karanta ta da asuba a cikin azkarus sabahi, in dai ya daure ya karanta adadin mara ko sau uku ko sau bakwai ko sau tara a wannan rana dai yana cikin kariyar Ubangiji, ba kadai daga mutane ba, mutane, aljanu da ma ƙwari. Ana gane wannan? Sai a wayi gari wani ƙwaro ko maciji ko wani abu bai iya cizon ka ba dalilin wannan hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wannan kariya ce babba. Muna da makami, mun karanta wannan da ku kun manta. A nan muka yi tafsirin Fatiha, har wasu na ganin an daɗe ba a sauri. Mun daɗe a a'uzu billahi, in za ku tuna, muka daɗe a bismillahi. Har yanzu waɗannan clips ɗin duka suna nan akan YouTube. Idan kuma ka same su za ka samu fa'idoji masu yawan gaske, musamman kan addu'a da kariya, musamman akan me? Addu'a da kariya. Don haka babu wata kalma da ta fito bakinsu sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk taron dangin da za a yi mana, Allah ya ishe mu. Ka duba zirin Gaza fa, zirin Gaza bai wuce kilomita 17 ba faɗinsa, tsawonsa ne kilomita 40 da ɗan wani abu. Zirin Gaza gaba ɗaya kilomita 40 ne da kaɗan, faɗinsa bai wuce kilomita 17 ba. Amma a duniya babu wurin da yake hana Isra'ila bacci irin zirin Gaza, domin ai daga nan ne baradan suke, ko ba haka ba? Waɗannan baradan ɗan wannan wurin da bai wuce kilomita 20 50 ba, bai wuce kilomita 20 haka ba, 50 haka ba, amma shi za a kwashe watanni yana faɗa da Isra'ila. Isra'ila masu makami mai linzami, Isra'ila masu goyon bayan Amerika, Isra'ila masu goyon bayan, suna da goyon bayan Tarayyar Turai. Duk lokacin da aka yi faɗa tsakanin Isra'ila da Hamas, sai ka ji wani sabon salo na yaƙi. ‘Yan Hamas suka ɓarka cikin Amerika, suka kashe mutane, suka kamo ‘yan bursuna, kuma suka shiga da su rami. Aka kwashe fiye da wata 2 ana buga yaƙi da bama-bamai. Isra'ila bata iya karɓar mutanen nan a hannunsu ba, sai da aka zo aka yi exchanging na prisoners of abin nan, war prisoners, sannan suka bar su. A iya wannan wurin sun iya ɓoye su a wurin, duk bama baman da aka yi ba su iya ƙwatar su ba. Kai ka san wannan lamari akwai Allah ciki, ko ba haka ba? Akwai Allah ciki, ƙarfi ne na Allah, kuma yara ne matasa. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne suka tsaya tsayin daka, kuma aka yi abin da aka yi. Idan da son Amerika ne, da yanzu ba zirin Gaza, da yanzu babu batun Gaza. Amma har yau akwai Gaza, kuma su ma sun san akwai su. Ba a kai musu abinci, ba a kai musu ruwa, ba a kai musu magani, ba a shigar musu da wani abin da ya shafi ƙarfe, ko da kusa ce kuwa. Amma a haka ka rasa yadda aka yi suka haɗa, suka haɗa, suka haɗa, suka yi abin da za su iya. Wannan kai ka san akwai Allah ciki. Muna gane wannan ko? Ka san akwai Allah ciki. So don haka wannan taro da aka yi wa sahabban manzon Allah, wanda a cikinsa akwai shi karan kansa manzon Allah, an taru an yo gayya, amma abin da ya fito bakinsu hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan shine kalmar da suka faɗa. Eh, suka mai da al'amarinsu zuwa ga Allah.
Kamar yadda aka samu ingantaccen hadisi a cikin Sahihul Bukhari ta hanyar Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil qalaha Ibrahimu alaihi salam hina ulqiya fin nar. Ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Annabi Ibrahim, mala'ikan ruwa ya kawo taimako ya ce bai so, na iska ya kawo taimako ya ce bai so, kowa ya zo ya taimaka masa ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allahn da nake wa aiki ya san halin da nake ciki, shi zai bani kariya. Aka wulwula Annabi Ibrahim aka jefa shi wuta, babu kalmar da ya faɗa sai hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kwanansa 40 a cikin wutan nan, babu abin da ya same shi ko ƙwarza ne, lafiya lau ya fito. Ya ce bai taɓa jin daɗin zaman duniya ba irin kwana 40 da ya cikin wannan wuta. Annabi Ibrahim shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin abin da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi wutan nan. Wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. To wannan kalma ita ce manzanmu ya faɗa, Annabi Muhammad, lokacin da aka ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kenan wannan kalma, wanda yake neman kariyar Allah, kariya ta gaggawa, me ya kamata ya faɗa? Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kada ka kira wani shehu, ba abin da zai iya maka. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Fad'uhum.
فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala ce innal ladzina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke kiran nan kuna barin Allah, ba kowa ba ne, ibadun amsalukum, bayi ne irin ku. Dan haka ku je ku yi ta kiran nasu, idan sun isa su amsa maku. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa ƙasar Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi, domin idan banda kabarin manzon Allah yana hannun mutanen Saudiya, da yanzu ba sauran ƙasa akan kabarin. Ana ganewa? Da 'yan bid'a sun cinye ƙasar. Duk yadda za a yi da wani sai ya ɗibi ƙasar kabarin manzon Allah. Har yanzu fa akwai masu jahilci da mutum zai je Saudiya ya kullo ƙasar Saudiya zo da ita ƙasar nan. To da ka zo da ƙasa daga Saudiya a kulle, me amfaninta? Me za ta yi maka? Tana maganin ciwon ciki ko? Ko ba haka ba? Ba daidai ba ne. Wani mutum fa daga cikin irin kamar 'yan ɗariƙu a nan Najeriya masu bautar kabari ya zo ya kama bangon kabarin nan ya makalkale, bai san yadda abin yake ba. Wannan bangon da kake gani fa ana wa Annabi salati ba shine na farko ba fa. A'a, ban da shi akwai wani bango kuma akwai tsakani. Wannan bangon shi na masallaci ne, wannan filin hanya ce tsakani, wancan bangon kuma na gidan Ummuna Aisha ne inda aka yi kabarin manzon Allah. Da haka wanda ya ce ma an yi kabarin Annabi a masallaci, shi ma san ƙarya yake yi. Masallaci ya zo ya samu kabarin. Ba yanda za a yi a ɗauki Annabi ya rasu a ɗaukai a kai shi masallaci a birni. Wannan sai 'yan bidi'a suke yin haka, 'yan ɗariƙu da wanda suke abin nan sufaye, wanda suke gulat a ciki. Sai a ɗau mutum ya rasu, ba za a kai shi makabarta ba, sai a kai shi masallaci a birni. Ba daidai ba ne, ba a birne mutum a masallaci. To wannan mutum da ya zo yana yin abin da yake yana maganganu, aka yi juyin duniya tun da ka yi ana cinkoso, ka zo ka yi wa Annabi salati, ka yi gaisuwa ka wuce. Amma roƙo yake, ya Rasulullahi ban da kaza, ya Rasulullahi a yi mun kaza.
Annabi baya yi maka komi, Allah ne yake yi. Shi yasa aka ce ka tambayi Allah in zaka tambaya. Annabi ya ce wa idza sa'alta fas'alillah. In zaka roƙa ka roƙi wa? Annabi ya ce ka roƙe ni? Bai faɗa ba. Wanda ya roƙi annabi yawa annabi adalci? A'a. Mu duk a gaban mu aka yi. Aka ce mutumin nan ya wuce. Ɗaya daga cikin malaman Saudiya, malamai ne sosai fa, an aje su a kunne don nasiha. Ya ce mishi ba a roƙon annabi, ba a roƙon na kabari. Kai wa annabi salati, ka gaida manzon Allah, ka wuce. Shine abin da ya tabbata. Mutumin nan ya ƙi wucewa. Malamin nan kawai sai ya kira askar. A to ai mutane kala biyu, ga mai wa'azi ga mai cika aiki. Askar ɗin nan ya ɗaga shi sama, ya raba shi da ƙasa can ƙoli, aka yi nesa da shi can wajen masallaci aka jefar da shi. Idan da babu waɗannan mutanen a wurin ba a san yadda za a yi ba. Alhamdulillah, ɗaya daga cikin 'yan ɗariƙu ya taɓa faɗa a ƙasar nan, ya ce ba don Allah ya sa wannan masallacin ya faɗa hannun Wahabiyawa ba, da ba mu san yadda wurin zai koma ba. To ai ga Najeriya, kabarin Shehu Dan Fodiyo, maƙiya Allah sun kewaye kabarin. Idan ka zo sai a ce maka wai ka ba da ɗan wani goro, je ka can inda Shehu, faɗi duk buƙatunka. Shi yasa za ka ga mutane a kabarin Shehu Dan Fodiyo, "Shehu, ni ba ni da haihuwa, Shehu, jari na ya kare, Shehu." Ba abin da Shehu zai maka, bai iya komi. Abin da Shehu yake nema ka roƙa mai Allah ya ji kansa, ya mashi rahama. Amma Shehu bai iya ma komi. Amma an mai da hubbaran Shehu wurin shirka. Shi kuma Shehu a rayuwarsa ya yaƙi shirka ne. Mun gane matsalar, yaƙi yayi da shirka, amma kabarinsa ya zama gidan shirka. Allah ya kawo shugabannin musulmi masu ƙarfin zuciya da za su kewaye wannan gurin, a kori kowa, a bar Shehu da ubangijinsa. Ba shi kenan ba? Yanzu a ƙasar nan ana zuwa kabarin Inyas a Senegal. Wasu ma suna cewa in ka je aikin haji baka je wannan wurin ba, mai sunan shi? Kaulaha. Aikin hajin ka bai cika ba. Sai mu tambaya, aikin hajin annabi ya cika? Tunda dai annabi bai je Kaulaha ba, aikin hajinsa ya cika? To ni a bar ni in yi irin aikin hajin manzon Allah wanda babu zuwa Kaulaha a ciki. Waɗanda suke zagin mu wai dan ana karantar da mata islamiyya, suna zagin ahlus sunna, sai kuma ga su suna yin mota mota da mata suna tafiya da su Kaulaha. Ko ba haka ba? A to ai dole su yi islamiyyan, tunda matan su na baro su, matan yan ɗariƙa suna baro su su zo makarantun yan izala suna koyan karatu. To ka bar mace ba koyarwa, dole ta zo makaranta ta yi karatun addini, ta zauna a jahila. To su ma yanzu sun buɗe islamiyya, sun gama zagin mu akan hijabi, su ma suna sa hijabi, sun da zama yan izala ke da kaɗan da kaɗan. Haka gaskiya take. Yanzu ana zuwa Kaulaha daga Najeriya, sai a yi jirgi jirgi a tafi Kaulaha, wai an je ziyarar Shehu. Ba abin da Shehu zai iya maka. Shehun nan ba kowa bane shi a musuluncin nan. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma kwanan nan aka yi shi, kwanan nan shehun nan duka kwanan ya fa zo Najeriya, ga hotunan shi nan ya gaisa da mutane. Daga cikin wanda shehu ya gaisa da su hada mata. Shehu na gaisa da mata da yake ba ya da wara'u. Akwai ba haka ba? Duk an yi, ga hotuna nan, ga zahiri. In an zo ana faɗarsa sai ka ɗauka wani ne, ba wani ba ne. Ba yanda ake zato, fanka ma shi kawai ake yi. Ku kama Allah, ku rabu da wani Allah. Ku kama Allah, ku rabu da wani Allah. A wannan yanki namu muna gode wa Allah da ya azurta mu da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, da amininsa Sir Ahmadu Bello Sardauna, suka tsaya tsayin daka aka ci gaba da karantar da mutane addini. Malam Sheikh Gumi ya sha fama.
Abin da ya zo ya karantar a ƙasar nan ba a yi tsammanin wani zai iya faɗarsa ba. Har yau duk wanda kaga yayi wani abu na sunna a wannan ɗan tsakanin, yana cin arzikin wannan da'awa ne ta Sheikh Abubakar Gumi. Kuma haka ya tsaya tsayin daka. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama. Ka tsaya ka taimaki gaskiya, ko kana raye ko baka raye, gaskiya za ta yi halinta. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Ummina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa an samu wani ja'in ja tsakanin ummuna Aisha da ummuna Zainab bintu Jahash, dukansu matan manzon Allah. Annahuma tafakharata, sun yi wa juna alfahari. Kun san mata ko? Da ke mai mata ɗaya bai san wannan karatun ba. Kaga mutum da mata ɗaya kwal, to bai gane abin da ake magana ba ana. Mata ne guda biyu daga cikin matan manzon Allah, su ne masu ƙananan shekaru, Zainabu bintu Jahash da Aisha bintu Abi Bakr. Sai suke wa juna alfahari, kowace tana nuna tafi ɗaya matsayi. Ita ummuna Aisha tana yawan maimaita ita an aure ta budurwa, ita kaɗai annabi ya aura budurwa, tana yawan maimaita wannan. To wannan magana Zainab ba ta jin daɗinta, tunda ita an aure ta ne bazawara. Muna ganewa ko? To daga ƙarshe dai faqalat Zainab, sai Zainab take cewa zawwajani Allahu wa zawwaja kunna ahali kunna. Ku dai iyayenku ne suka aura wa manzon Allah ku, ni kuma Allah ne ya aura wa manzon Allah. Eh, ni Allah ne waliyin nawa, shine ya ce zawwajanaka ha. Allah ya ce mun aura maka ita, nassin Qur'ani. Muna ganewa? To wannan magana da ummuna Aisha ta matsa har Zainab ta faɗa masa haka, cewa iyayenku suka aurar da ku ga manzon Allah, ni kuma Allah ya aurar da ni ga manzon Allah. Yaya? Kuma ta ce min fauki saba'i samawat, daga can saman saman bakwai. Eh, aure ne da ya zo a ɗaure. Yawwa, ba wani taro da a'a, aure na ni a ɗaure ya zo kawai. Allah ne ya haɗa ne ga na dace da annabi, ya haɗa ni da shi, ya ce ya auren mashi. Shikenan. Ai an gama magana ko? Akwai hujjar da sai dai ka shiru. Wa qalat Aisha, Aisha take cewa nazalat bara'ati minas sama'i fil Qur'ani. A to ni in haka ne, in dai magana Qur'ani kike, ni ma ai na ɗaran maki. Domin ni ne wadda Allah ya aiko mala'ika Jibrilu akai na Allah ya aiko mala'ika Jibrilu. Aka saukar da sura sukutun, suratul Nur. Allah ya faɗa wa duniya ni kubutatta ce, barrantatta, abin da aka zarge ni da shi ban aikata ba, ni Allah ne ya ba da shaida a kaina, ba shaidan mutane ba. Ana ganewa? Shaidan mutane, to ni Allah da kansa ya shaida akan tsarkina da kubutata daga ainihin duk wata alfasha. Kuma surar tana nan kina karantawa, kowa na karantawa. Kai, wane ba wane ba? Eh, ka dai san ai iyayenka in suna ja in ja baka sa baki. Yawwa, ka san sakare ne idan iyayensa suna faɗa sai shigan maɗaya, to wawa kenan. Ƙwarai kuwa. Ai idan iyaye suna faɗa, to kai ɗa komawa gefe kake kana ba da haƙuri. Ko ba haka ba? Yawwa, ko dai ka fita a gidan, ko ka ce baba dai ku yi haƙuri. Eh, yawwa, Allah yana son masu haƙuri. Yawwa, ka riƙa yi shi ma kana taka tsantsan. Kiyaye kanka. Ko ba haka ba? To wannan dai kowace ta faɗi nata, sun maƙalat. To daga nan fa sallamat laha Zainab, Zainab sai ta haƙura ta miƙa wuya. Zainab ta yarda cewa lallai Aisha ɗin ta fi ta falala, sai ta miƙa wuya. Sun maƙalat ta ce, kaifa qulti hina rakibti rahilata Safwana ibn Mu'attal? To ba ni labari lokacin da kika ɓace a wannan sahara har kika zo kika haura ƙumin Safwanu ibn Mu'attal wanda aka zarge ta da shi. Ya kika yi lokacin da zaki haura ƙumin shi? Me kika ce? Faqalat Aisha ta ce, na ce ne hasbi Allahu wa ni'mal wakil. An gama hallu shahid ko? Na ce ne hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ta nemi tsarin Ubangiji.
Duk wadda ta faɗi wannan kalma, babu abin da wani namiji zai iya yi da ita na zalunci. Wai a ce ga wata mace, wasu maza suna so su keta mutuncinta, in dai ta faɗi wannan hasbi Allahu wa ni'mal wakil, tana mai yaƙini da yadda da ita, to sai Allah ya bata kariya, ya kare mutuncinta. Muna gane wannan? Allah zai kare ta. To kaji, don haka Allah ta'ala yake cewa fanqalabu bi ni'matin min Allah, da waɗancan sahabbai a ƙarƙashin jagorancin manzon Allah suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai suka koma da wata ni'ima daga Allah, wa fadlin, da wata falala daga Allah, lam yamsashum su, wani mummunan abu bai shafe su ba. A lokacin da za a yi faɗan da sun sha wuya, don a jigace suke, wani an karya shi, an karya masa hannu, wani an karya mai kafa, wani an mai jina-jina, wani an harbe shi, wani an sassare shi. A haka annabi ya ce su dawo, yaƙi bai ƙare ba kuma suka dawo. To amma da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya kaddara ba a yi yaƙin ba, sai suka koma da falala ta Allah, lam yamsasum su'un, babu abin da ya shafe su mummuna. Ai tawakkalu ala Allah, sun dogara ga Allah, fakafahum ma ahammuhum, wato ma ahammahum, sai Allah ya kare su daga abin da ya ainihin zaman musu bakin ciki. Waraddahum wa waradda anhum ba'asa man arada kaidahum, Allah ta'ala ya kore musu zaluncin wanda yake son zaluntar su. To kaji, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadli, suka koma da ni'ima Allah da falala Allah. Abdullahi dan Abbas ya ce ni'imar Allah annahum salimu, sun kuɓuta. Falala Allah, dukiyarsu ma ta samu ta kuɓuta. To kaji, dukiya ta kuɓuta. Eh, domin ku a wannan lokacin dukiyar da ta kuɓuta ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya sai kayan da ke cikin wannan ayari. Bayan Annabi ya siya, ya ainihin raba wa sahabbai gaba ɗaya. Allah ta'ala yake cewa inna ma zalikumush shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Wannan hayaniya da kuka ji an taru za a kashe ku, za a yi muku kaza, an muku taron dangi, shedan ne yake kururuwa, shedan ce. Yukawwifu awliya'ahu, yana tsoratar da mutanansa waɗanda suke nashi munafukai, su yake tsoratarwa. Eh, to kaji, ay yukhawifukum awliya'ahu, yana ainihin ba ku tsoro dangane da masoyansa, yana tsorata ku cewa ku tsorata da kafiran nan masoyana, ku kiyaye su. Eh, wa yuhimukum annahum, haka ne ko suna aini, yana sanya muku a zuciya cewa su ɗin nan zawu ba'asin ne, suna da ƙarfi, suna da makami. Makami wani abin fa propaganda ne, ana ganewa? Wallahi wani abin bai kai yadda ake faɗin shi ba. Ana da makami mai kaza, ana da kaza mai kaza, ba haka ake cewa? Sai kuma daga baya ka rasa wai ina ƙarfin yake. Yanzu ba Isra'ila ake cewa ta fi kowace ƙasa defense na duk abin da za a harbo ba, tana da abin da zai kakkaɓo shi. Ka duba yadda Iran ta yi musu kaca-kaca a ƙasa da sati guda. Yanzu fa wannan birnin Tel Aviv, Tel Aviv babban birnin Isra'ila, ya kama hanyar zama kufai. Yadda kaga sun maida Gaza, yanzu haka kuma Tel Aviv take shirin komawa. Shugaban ƙasar ya ɗauke jirginsa na hawa ya gudu nesa, an kai jirgin ajiya wata ƙasa. Wuta wuta, wane mutum, bala'i ya yi bala'i. To kaji, ya ɗauke jirgi ya gudu. Ato ai maganin biri karan maguzawa, ko ba haka ba? Yawwa, don haka Allah kenan, yadda suka ci mutuncin mutanen Gaza, suka yi musu kace-kace da ƙasa ko su ma sai Allah ya sa suka taɓa wanda ya fi ƙarfinsu, sai ya zo ya kace-kace. Wannan shine inna minal mujrimina muntaqimun. Allah ya ce lallai mu masu yin ramuwar gayya ne akan mujrimai.
Yadda Isra'ila ta rintsa ido take ta sakin bama-bamai tana kashe mata da yara da kowa, ta yi wa Gaza kaca-kaca, a yau an wa Tel Aviv kaca-kaca. In ban da yaƙi ba kyau, sai mu ce a ci gaba. To amma Annabi ya hana mu, ya ce kar ku yi fatan me? Kar ku yi fatan yaƙi ko? To muna fata Allah ya kawo ƙarshen abu. Idan halinsu ne, gobe su kuma, gobe ma su ƙara. Eh, gobe ma su ƙara. Idan Allah ya tashi maganin mutum, sai ya sa shi ya taɓa wanda ya fi ƙarfinsa. Shi kenan, sai ya taɓa wanda zai iya, ya yi mari ɗaya a yi mashi biyu, kuma ya ba da haƙuri. Wannan sai Allah. Shi yasa ka kiyaye taɓa mai rauni. Suna tsorata ku ne. Eh, maƙiya Allah ne, shaidan yake tsoratar da shine. Allah ce fala takhafuhum. A wata aya Allah ce kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'mini. In dai ku mu'mine ne, Allah ya ce kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Eh, a wata aya Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu.
أليس الله بكاف عبده؟
Eh.
ويخوفونك من دونه.
Wa yukhawifunaka bil ladzina min dunihi.
ويخوفونك بالذين من دونه.
Wa man yudlil
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ta'ala ce alaysa Allahu bikafin abada. Ashe Allah bai isa ba ya tsara bawansa? Eh, menene amsa? Ya isa. Dan ba tambaya Allah yake ba, ai Allah ya isa ya tsara bawansa. Wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi, suna baka tsoro da wani wanda ba Allah ba. Idan America ta shigo Najeriya za a yi kaza, wane ne wane ne, ina za su kwashi kashinsu a hannu. To kaji, ai kowa ya gani Afghanistan ko? Shekara 1, shekara 2, shekara 5, shekara 10, America tana shan kashi. Rana ɗaya sai ga America sun ji kunya, suna kwashe kayansu daga Afghanistan. Wuta kai, wato malam, Allah ya yi gaskiya da ya ce ku cije ku dage. Eh, ya ce fasbutu, ku cije ku dage, wadhkurullah, ku ta ambatan Allah. Shi fa abokin fada so yake ga kayi rauni. Idan aka buga ka buga, aka buga ka buga, aka buga ka buga, za a jinjina ka a ce kai, wannan ba kan wallasa ba ne. Ka duba ka gani, America ta wahala Afghanistan, shigansu Iraki ma ba su ji daɗi ba, duk da sun yi barna amma sun wahala, don sun rasa soja sama da 10,000 shiga su Iraki. Yanzu gashi nan dai sun zo Najeriya, suka fara tafiya jihar Borno, inda dai man fetur ɗin nan yake na arewa, ba haka ba? Suna can suna duba shi su gani. Yawa, su kiristocin da suke kiran Amerika a daga nan Najeriya, kiristocin da ke gayyato Amerika, ba duka kiristoci ba ne, akwai masu hankali, amma masu gayyato su daƙiƙan ciki ne, daƙiƙan ciki. Akwai wani fasto wanda yake cewa ana yin genocide, wani mai furfura, ai kuna yawan ganin shi ko? Wallahi wannan fasto, idan hukuma bata ɗau mataki akan shi ba, sai ya tsoma Najeriya cikin fitina. Ya tara sama da mutum 1000 matasan Kirista, wai yana ce musu musulmi sun ce da an gama sallah za su faɗo musu. A ina aka faɗi haka? Kuma wa ya faɗi haka? Kuma idan wani ya faɗi haka, ba za a yi magana da hukuma ta kama wanda ya faɗi haka ba? Ni wallahi ina baƙin ciki da yadda hukumar Najeriya suke aiki, tsakanina ga Allah. Me yasa ga mutum yana nema ya tsoma ƙasa cikin fitina, ba za a taka mashi burki ba har sai abin ya zama fitinar ɗin? Haka ya kamata? Wannan fasto, in ba a taka masa burki ba, wallahi sai ya tsoma ƙasar na cikin fitina.
Ya kamata hukuma su san abin da suke yi. Jami'an DSS, ya zama da gaske kuke aiki. A ƙasar nan waye ba a kashewa? Ba a ma fi kashe musulmi ba? Eh, ba a ganin abin da matasanku suke yi ne? Su kama mutane su daddatsa su, a je a jana'izar su. Nawa aka yi? Ai ba zai kirgu ba. Ai matsalar daga shugabannin ƙasar nan ne. Shi yasa ko gani bani goyon bayan demokradiyya, saboda demokradiyya aikin banza ne mana. Na fi son mulkin soja. Ka duba lokacin Obasanjo fa. Obasanjo da yake soja ne, ko da ya aro rigar farin kaya, amma sai da ya aikin soja. Da aka kashe mutane Zaki Biam ne ko ina ne? Idan da bai ɗau wannan matakin ba, da yanzu ana nan a banza, da ba a komi ba. Ya ce a je a buɗe wuta, mutanen ba su shiga hankalinsu ba. Yanzu ka duba abin da ake a ƙasar nan fa. Mutane aka kama, aka yanka, aka ƙona a jihar Edo, har yau ba abin da aka yi. Haka dole ka ce waɗanda ke da hannu a wannan lamari, Allah wadaransu wallahi, ba mutanen ƙwarai ba ne. Al'ummanmu da rana tsaka, ba da yamma ba, ba da daddare ba, muna kallo ana daddatsa su, muna kallo ana hura masu wuta da ransu. Wai gwamnansu ya taso ya ba da haƙuri. A'a, tun daga bidiyo an ga bidiyon waɗanda suka yi aiki, an kama su? A'a. To me haka yake nufi? Kullum idan matasanmu za su yi irin wannan a arewa, muna cewa su bari, ko ba haka ba ne? Muna cewa ne su bari. To amma daidai ne a kashe a Enugu, a kashe a Edo, a kashe a Port, a kashe a can, a kashe, haka ya kamata? Yanzu don Allah, bidiyon da ake da shi na kashe 'yan arewa a Edo, DSS ba su gani ba? Sun gani? Police ba su gani ba? Soja ba su gani ba? Gwamnoni ba su gani ba? Shugabanni ba su gani ba? Sai wanda yake wa'azi a ce zai tada fitina. Wanda yake wa'azi, wa ya kai wa duka? Addini yake faɗa, ra'ayin abin da ya fahimta ya faɗa. Amma waɗannan laifinsu akwai buƙatar a tsaye da wani ya ba da shaida a kansu? To ina gwamnati? Waɗanda suka ci naman mutane a Filato, ba bidiyon su? Idan aka matsa mai unguwa bai san 'ya'yan gidan wane ne ba? Yanzu yadda ake wannan karatu, idan mai kyamara ya juya ya haska ku, babu wanda ba za a iya gane wannan wane ba ne. Idan hukuma na son kama wani, zooming kawai za ta yi, wani zai ce na san shi, gari kaza yake, unguwa kaza. Haka ne ko ba haka ba? Waɗanda suka kashe Janar Alƙali ba a san su ba? Waɗanda suka kashe 'yan maulidi, ɗaliban Sheikh Dahiru Bauchi, suka fito da su suka yanka, muna kallo, 'yan uwanmu ne. Abin ya yi mana zafi, hukuma ba ta gansu ba. To a Najeriya, ita Najeriya ƙasa ce da ba a hukunta mai laifi. Don haka Najeriya ba za a daina Boko Haram ba, Najeriya ba za a daina bandit ba, Najeriya ba za a daina kisan kai ba, babu abin da za a daina. Kullum masifar yau ta fita jiya, ta gobe ta fita yau, haka Najeriya za ta tafi matuƙar gwamnati ba ta ɗaukar mataki. Domin Allah cewa yi wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Allah ta'ala ya ce wa lakum fil qisasi hayatun, kuna so ku rayu? Eh, ku riƙa yin qisasi. Wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya kashe a yi mai a kashe shi. Shi yasa waɗannan shawarwari guda uku da na taɓa bayarwa, matuƙar ana so Najeriya ta zauna lafiya, idan an kama musulmi ya yi kisan kai, duk mu kau da kanmu mu ba da shi a kashe. Idan an kama Kirista ya yi kisan kai, kowa ya kau da kai daga cikin Kirista, a bado shi a kashe. Idan ba haka ba, To wallahi ina gaya maka, akwai abin da na gani a Kano ya bani tsoro. Matasanmu sun fito sun yi zanga-zanga, zanga-zangar lumana akan kashe 'yan uwanmu da ake yi a Ido da yankin kudun Najeriya. Zanga-zanga mai suka yi? Lumana. To fa idan abin ya ci gaba, wata rana ba ta lumanan za su yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Abin da zai baka mamaki, kamar yadda na ji wani a shafin wani Inyamuri ya fito ya faɗa, yana tambayar Inyamurai ya ce, "Kuna son Biyafara? Tambayar ku nake Inyamurai, kuna son Biyafara?" Ya ce, "To babu munafuki a duniya irin Inyamuri, ƙarya kuke, ba ku son Biyafara." Ya ce, "Da kuna son Biyafara, da kun ɗebo kayanku da ke Kano da Kaduna da Sokoto da Arewa gaba ɗaya da ƙasar Yarbawa, kun dawo Biyafara kun zauna. Amma ba ku zuwa Kano ku yi manya-manyan gine-gine, ku yi manya-manyan wuraren kasuwanci, kuma ku riƙa ihuwa ba ku Biyafara. Kuna nufin idan kuka kore su a nan, su za su bar ku a can?" Jama'a, muna ganewa? Mun ba da wannan ƙalubale, har yau babu wanda ya kawo. Idan akwai wata kasuwa ɗaya a South East, ƙasar Inyamurai, wanda Bahaushe ko Bayarabe yake da shago, don Allah muna so a kawo mana kasuwan, kuma a kawo mana bayanan shagon. Kasuwa guda ɗaya a yankin Inyamurai wanda ɗan arewa yake da shago, lafiyayyen shago a ciki guda ɗaya a cikin kasuwar, babu, har yau ba a samu ba. Ina sauraron wani ƙididdiga da aka yi a yankin South East, akwai Hausa Fulani sun kai 2%, 2%. Akwai Yarbawa sun kai 3%, domin su ma wanda suke, abin da ya sa suka kai 3% don ma'aikatan gwamnati ne. Muna ganewa? Amma idan aka raba Inyamurai 10, kaso 50 suna arewa, 50 na arewa, 20 ko 30 suna Legas, sauran ukun ne suke gida, yara da tsofaffi. Amma cewa suke a ba su Biyafara. Wannan abin da ake gani, wallahi idan ƙasar nan ta narke, kada gwamnati ta zargi kowa sai kanta. Ni laifin gwamnati nake gani. Duk wanda ya yi laifi a hukunta shi, idan ana so ƙasa ta zauna ne, ta zauna lafiya. Ɗazu nake jin ana fitar da wani bayanai, wata ƙasa ba ta da ɗan bursuna ko ɗaya, amma zuwa suke ƙasar makwabta suna yau aron 'yan bursuna. Su ba masu da 'yan bursuna. Yawwa, ba su da shi. Wato idan ana so yanzu, don Allah, wace irin ƙasa ce wannan? Wani fa bawan Allah dattijo, daga zuwa neman kuɗi ƙasar Inyamurai aka kama shi, bai san laifin da ya ba har yau, shekararsa 32 a prison. Yanzu an dawo da shi arewa, ya tsufa. Tun yana yaro, shekara 32 a prison. Idan fa ba ka da gata, sai a wayi gari alƙali azzalumi sai ya ta ɗaga shari'a ka. Shari'a ta musu yawa, alƙalai sun yi kaɗan. Maimakon a ɗauki yawan alƙalai, ba za a iya kashe kuɗi a yi ba. Maimakon a ɗauki yawan 'yan sanda, ba za a iya yi ba. Wai yanzu an ɗauki takarda an kai majalisa, wai ana so a yi 'yan sandan jihohi. Muna kira ga 'yan majalisar mu, ku yi aiki da hankali. Yin 'yan sandan jihohi a ƙasa irin Najeriya haɗari ne. Domin idan aka yi 'yan sandan jihohi a Filato, an ba su ƙarfi su ci gaba da kashe musulmi. Yana da wahala su ɗauki musulmi ƙwara ɗaya ɗan sanda. Yana da wahala. Kwanan nan aka ɗauki 'yan banga ko wane ne, mutum 1,500, ƙwara ɗaya ne musulmi. Ƙwara ɗaya. Ba za su yi mana adalci ba. A jiha irin Gombe, wanda ba musulmi ba, ba su kai 10% ba, amma ana ba su mataimakin gwamna. A jiha irin Adamawa, ba su wuce 10% ɗin ba, ana ba su mataimakin gwamna. Musulmin da suke Filato sun fi Kiristan da ke Kaduna yawa. Musulmin Filato, don har ɗan majalisa gare su. Kuma in za a yi zaɓe, akwai inda musulmi ne za su ci. Amma har inda yau take a ƙasan nan, a jihar Filato ba a ba musulmi mataimakin gwamna.
Ba a ba musulmi sakataren gwamnati, ba a ba musulmi komi. Kai, a baka ma indigene ka shiga soja ba a baka. Hatta ana cewa shugaban sojojin ruwa, ko dai na yanzu ko wanda aka sauke, musulmin nan ɗan Kano, asalinsa ɗan Filato ne, amma zuwa ya Kano ya yi takarda ya shiga soja, don ba za a bashi a Filaton ba. Yau gashi Allah ya ɗaukaka shi. Ai yanzu shine ko? Wato yadda suke ƙin mu ba sai an gaya maka ba. Ƙiyayyar su gare mu ta wuce da kake zato. Amma ka duba adalcin da muke masu, a ba su mataimakin gwamna, a ba su sakataren gwamnati, a ba su mukamai, amma su ba sa ba mu. Idan ka je gwamnatin Filato fa, musulmi ya haƙura da gwamnati a Filato. Kamar ba ɗan jiha ba, wai suna ce musulmi wai su baƙi ne. Ƙarya ne, ku ne baƙi, daga ƙasashen waje kuka zo. A je a duba tarihi. So kaga ya kamata wannan matsala gwamnatin tarayya ta shiga cikinta. Duk wanda ya je neman indigene ba a bashi ba, ya kai ƙaran mai unguwa. Gwamnati ta sa a kama mai unguwa, a casa shi, a gaya mai cewa wannan ƙasa ce, duk ɗan ƙasa yana da ‘yanci a bashi indigene. Kuma wannan mugun halin hatta nan Abuja an fara koya masu. Sai mutum ya kalle ka ce kai bako ne. Mu mun wuce baƙi a Abuja, ba baƙi ba ne mu, ‘yan gari ne, ‘yan Najeriya. Kuna ina ɗan Lami Nasarawa ce birnin tarayya, ko ba haka ba? Garin da duk an sallame ku, wannan gari ne na Abuja na gwamnati. To kaji, idan ka ji mutum yana zagin ka, yana ce maka kai bako ne a Abuja, ya rena ka ne, ba ka da kuɗi ne. Ya je mutumin Asokoro ko mutumin Guzafe yana da gidansa rantsatse, gida na numfashi, ka je ka ce mai bako ne shi, ya sa 'yan sanda su kama ka yanzu. Ashe ka ga reni ne, ko ba haka ba? Yanzu waɗanda suke Maitama, akwai wanda ya isa ya je kwankwasa gidansa ya ce baki ne su? Waɗanda suke Asokoro, ka isa ka kwankwasa gida ka ce baki ne su? Waɗanda suke Guzafe da waɗanda suke nan cikin gari, waye isa ya ce musu baki? Babu. Ya kamata ƙasa ta zama ƙasa. Ɗan Najeriya ya je Amerika shekararsa 5, an ba shi takarda zama ɗan ƙasa. Amma kai a nan, ko ni ban wuce shekara 20 a nan ba. Yaran mu fa yau in mun je da su gida, cewa suke, "Baba, yaushe za mu je garinmu?" Sunan ne garinsu, kuma ba yadda kuka iya da su, dole su zauna a nan. In ma za ka daina wannan tunanin, ka daina. Ni na tsani ƙabilanci, mutum ya riƙa kawo maka wani ɓangaranci da ƙabilanci, ɗan gari, baƙo. Babu inda suka fi zama suna accommodating mutane irin Kano. Ba kuma inda ya fi ci gaba a Najeriya kamar Kano da Lagos, saboda karɓar baƙi. A duk lokacin da ka karɓi baƙi, a lokacin za ka yi albarka. A lokacin da ka kori baƙo, zai tafi da arzikin shi, bakka da talaucinka. A Bahaushe bai gaya maka ba, neman kuɗi makahon ciniki, ka je garin wasu nema, wani ya zo garin ku ya samu. Ba haka ba ne? Ka je garin wasu nema, wani ya zo garin ku shi na zai yi kuɗin. Don haka gwamnatin Najeriya ba ta yin abin da ya dace, shi yasa ake samun insecurity yana escalated. Ba a yi. Daga inda rigima ke tasowa, daga inda ka kama dungura ta kana ce mun ni bako ne a ƙasata, ba ni da yanci, in wata ran na ƙyale ka, wata ran ba zan ƙyale ka ba fa. Ko ba haka ba? Ɗan ƙasa, mai constitution ya faɗa akan ɗan ƙasa? Eh, wani gori ne aka yi nan yankin Suleja, aka yi gorin nan yankin Suleja. Wani yana ma wani gori, "Kai ba bako ba ne?" Shi ma ce mishi, "Kai ma ai me bakon safe ne ya sauƙi na yamma. Kai ma bakon safe ne ya sauƙi nawa na yamma." Ba shi kenan ba? Duk garin da ka je kaga garin ya tashi ya ci gaba, dalilin baki ne. Duk duniya ka je ka bincika. Ita kanta American ba tarkace ba ne, da baki-baki da ɗan fari-fari da ɗan jajjaja haka, ko ina an zuwa haɗe. So don haka gwamnatin Najeriya ba ta yin abin da ya kamata, kuma dole a gaya wa gwamnati gaskiya. To kaji, wallahi idan ba a ɗauki mataki ƙasan nan ba ana hukunta masu laifi, ƙasan nan za ta ci gaba da zama cikin matsala.
Ƙasa ta zama lawless country, babu tsari, ba kan gado. Kowa yana abin da ya ga dama, yana tsula tsiyarsa. Ba haka ya kamata ba. Kuma 'yan Najeriya in suka je ƙasashen waje suna bin doka, ko ba haka ba? Amma da ya taka ƙasar Najeriya sai ya karya doka. Ga rashin ƙwarewa a aiki. Saboda me yasa? Ba wai bai iya aikin ba ne, ba zai yi aiki mai kyau ba. A filin jirgi nan wani ya tsaye da ni. Ka duba fa Ghana fa, Allah ya sa passport biyu gare ni, da wancan na ECOWAS da kuma wannan wani blue hakan nan na iya African nan. Na ɗauki ɗan wannan na gida na bashi. Yaushe zan fita da shi in tafi wata ƙasa, ƙasar can su sallamo ni dawo, kai in zo in tsaya? Mutumin nan ya dube ni, immigration ɗin nan, ya ce mun, "Kai ne Zainab?" Na ce, "Kwarai kuwa." Ah, ya kamata ya tambaye ni haka? Wa kai ne Zainab? Na ce, "Kwarai kuwa." Kuma na tsaye, duk abokan tafiya na kowa da muka sauka jirgi aka watse aka bani. Ya ce in tsaya ya ta abin da zai yi. Shugaban shi ya zo ya ce, "Wannan fa?" Shi ne ya kira shi ya nuna mai, wai passport ɗin shi akwai matsala. Ka gani, hoton mace ne, suna ne da sunan mace, hoton shi ne amma sunan mace. Ya ce amma shi babban ya ce, "Me ka gani a jikin passport ɗin?" Ya ce a sunan shi ne sa. Yana shiga sai ya gano cewa su suka yi kuskure. Ni na ba kaina wannan passport ɗin, abin nan ɗin, ni ne na ba kaina. A wajen uploading ne suka yi kuskure, suka yi uploading hoton wata a sunana. Simple. Wannan matsala ta ce na taɓa leƙa kwamfuta ku ne? In ban da rashin kunya da rashin ƙwarewa da rashin sana yake kalle ni ina namiji da gemu aka ce ni ba kai ne zai. Eh, waɗancan fa ba ƙasan mu ɗaya ba, amma sun bari na ƙetaro. Ina ya kamata ma a tuhume ka? Kuma shi na bada a can. Amma na zo nan ya riƙe ni sama da awa ɗaya. Ya gama ce to, a'a, ta nan Abuja da shi aka tashi. Ai ba wani dubawa ake ba, abin da ya fi ba kan wato ni wannan ƙasa na rasa gane irinta. Kuma sai da na dawo fa zan tafi gida kuma da daddare, kuma ga rana an samu jarabawa da aka yi ta wata hayaniya ana kone-kone. Me ko ya faru? Wani kone-kone da ake ta sa wuta hanyar airport, wani dai abu aka yi titin nan kawai soja kake gani da wuta ce a kunne airport road ɗin nan. To kaga akwai rashin ƙwarewa a Najeriya ko rashin aiki daidai. Ba haka ya kamata ba. Sannan ya kamata wanda ya wannan, bai kamata kai uploading hoton wani mutum a sunan wani mutum ba. Bai kamata ba. Musamman abin da ba a wasa da shi. Yanzu inda ƙasar Saudiya ne suna iya deporting ɗinka nan take a ce a mai da kai, ka shawo daɗin jirgi ka dawo. Amma babu ibada. Eh, kai zaman awa 6. Allah ya gyara zuciyarmu. Tsakani ga Allah, ƙasanmu muna shan kunya wallahi. Kuma dole mu gaya wa gwamnati. Muna so ƙasanmu ne ta yi kyau. Ba cin mutuncin ku muke ba. Muna faɗa muku ne ƙasanmu ta yi kyau kamar sauran ƙasashe. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka dai lokacinmu ya tafi, za mu tsaya wannan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.